Na yaba ƙoƙarinka, sannan kuma na jinjina wa kimarka. Na yarda, na amince da kai. Na buɗe maka zuciyata, ka shiga ka zauna a fadar.
Ban yi kasada ba da idanuwana suka gane min cewa ke ce fitila da ke haske ni.
Ina fata yadda ƙaddara ta haɗa ni da kai, Allah ya saka ta raba ni da kai.
To ai ke sarauniya ce mai ƙarfin iko, mai dakaru da yawa, so kike na zo ban nemi izini ba a yi min hukunci?
Kallon fuskar masoyi yana ƙara tasirin soyayya a cikin zuciya, haka masana zance suka ce.
Ka fahimci rayuwa a nan, shi san danƙa maka ragamar zuciyata.
Alkawarin
Idan son ki jihadi ne, to zan ci gaba da tafiya da shi. Idan son ki kaddara ta ce, to zan karɓe ta hannun bibbiyu.
So tamkar madubi yake, idan ka tsaya a gabansa fuskar ka za ka gani. Abin da ka gani a cikin madubin nan shine kai. Dan girman Allah kar ki ci gaba da rura wutar da za ta tarwatsa zuciya. Dan Allah.
Kalisa, ina son ki ba da kin kasance Kalisa. Ina son ki ne domin kin zama dole a rayuwa. Ina son ki ne domin ke ce bugun numfashi. Kalisa. Allah, Kalisa.
Me ya saka, me ya haɗa ake faman nuna damuwa? Ƙaddara da ta gibta ta kan ɓata shakuwa. Soyayyar maso wani takan sa wani a damuwa. Alkawarin
Na fuskanci cewa ke kike zuba yarinyar nan ido tana yin abin da ta ga dama. Wallahi ba zai yi ba.
An daina yayin auren dole, zamani ya zo da wayewa, don haka a bata ta zaɓi wanda take so.
Zuciya na ƙuna take, Anas. Ban jin daɗin komai a duniya. Na tsani komai. Ba na son ganin komai a rayuwata, Anas.
Baya son ki, Kalisa.
Kar ka sake gaya min wannan maganar.
Illar so bakin gani takan haifar aita watsuwa. Rashin daidaito kuma yakan sauya rayuwa.
Akan san na ɗaura ɗamarar juriya.
Ba za ka iya ba.
Zan iya.
Ba za ka iya ba.
Saboda ni?
Saboda baka saba ba.
Zan saba.
Ba ka saba ba.
Zan saba.
Ba za ka jure ba.
Zan jure.
Ba ka samu ba.
Zan samu.
Kaddara, me ake nufi da kaddara? Babu kaddara a cikin soyayya ta da Kalisa.
Rabu da shi, mahaukaci ne.
Mahaukaci.
Alkawarin
Sa mana mana.
Tsalle ɗaya mai matuƙar ƙayatarwa.
Gwagwadare ne ya mana wallahi, shine na kwana a gidan su ƙawata.
Ke yanzu mutunci ki ne ki dinga zuwa ɗakin saurayi?
To me a ciki? Gayyata ta yi.
Tsalle ɗaya.
Yau garin nan babu kwanciyar hankali, babu kuma zaman lafiya. Domin talla ya tashi yau ba shi da ko sisi.
Kai wa yarinyar nan Talatuwa ce.
Tsalle ɗaya. Shiri mai dogon zango da zai fara zuwa a tagwayen tashoshinmu ta YouTube channel ɗinmu kamar haka: Hali Dubu Hausa TV tare da Ramos Hausa TV.
Haba gogo, ya za na shiga wannan hayaki? Salon kawai na zo ina kauri.
Tsalle ɗaya. Don ganin kitimurmurar da ke cikin wannan shiri, sai ka kasance da mu a kowace Litinin. Kuma shiri za a fara shi ranar Litinin wanda ya daidai ga 19 ga watan 10 2020. Kar ka sake a baka labari.
Ana nuna miki layin da zaki bi kina tsallakan kunya?
Tsalle ɗaya ke jefa mutum rijiya, amma sai ya yi tsalle dubu bai fito ba.
Kada ki kuskura ki ce za ki mai da karuwa 'yar iska. Duk inda kayana yake, tun muna shaidar juna da ke, ki fito ki bani kaya.
Tsalle ɗaya.
Wato duk ƙanƙantar lemon tsami sai ka ji tsinkewar miyau.
Tsalle ɗaya. Kowace Litinin a tashar YouTube Hali Dubu Hausa TV tare da Ramos Hausa TV. Tsalle ɗaya. Tsalle ɗaya. Kar ka sake a baka labari.
Kamar yadda kuka sani, ku kasance da wannan tasha namu mai albarka, DZ Hausa TV, domin nima ina tare da su. Na gode.
Allahi wa barakatu, masoyana, masoyanmu baki ɗaya. Sunana Ismail Garba ATO, wanda kuka fi sani da Bashir Dan Bijilin na shirin Daɗin Kowa Arewa 24. Ku kasance da tashar DZ Hausa TV akan YouTube a yau domin kallon hirar da suka yi da ni. DZ Hausa TV ta ku ci.
Kin san wani abu ma kuwa? Ai nake gaya miki ne, duk lokacin da ake wannan azumin, in dai ba wai zuwa ne na ga wannan kyakkyawar fuskar taki ba, ni gaba ɗaya azumin ma sai in ji gaba ɗaya wahala yake bani.
Wallahi gaya ma, ka san ni ma ina ji da kai kuma ina yi son ka sosai wallahi.
Kin zama madara, kin daskare a cikin zuciyata, nake gaya miki.
Eh, yawwa, baby baby. Ku ɗan dara min nan tsaya.
Kai kuma asuwa.
To shi kuma wannan ɗin wane ne?
Wannan? So kake ka san shi waye?
Yes.
To wannan shine jarumin nan wanda ya sace min zuciya. Wannan shine jajirtacce wanda baya guduwa da azumi. Masu kawo madara, Milo da su Bombita da azumi har da su shinkafa. Ya ishe ka ko kuma in kara maka?
Kwaɗayatu kwaɗayatu. Eh, to bari in fiye ci. Eh.
A kan ma ka fece. Kan ma ka fece kawai shikenan, sai bayan sallah wai sai ku fara dawowa da azumi kawai, sai ku tafi a dinga kiran ku kuna danna mutane busy, wai bayan sallah wai sai su dawo wai su ce wani baby baby.
Wai yanzu kina ganin idan shekara mai zuwa ta zagayo ban kawo wannan madara?
Na san abin da zaka faɗa, dakata. Kai ɗin ma shekara mai zuwa idan baka kawo ba, wallahi koran.
Zo mun same kama a yanayin a studio, ka zo kana gabatar da aikinka na waƙa, ko ba haka ba? To yanzu wacce waƙa kake gabatarwa a yanzu haka, ya wale na cikin shirin Kwana 90?
Eh, yanzu haka ina gabatar da wasu waƙoƙi ne guda uku. Akwai abokin aiki na Awal City na cikin shirin fim ɗin Daɗin Kowa da ke fitowa a Alhaji Buba. Shi ma ya yi waƙa ɗaya, sannan ni kuma na yi waƙa guda biyu a cikin wannan shirin, kuma duka mana cikin fim ɗin. Kuma series film ne wanda shi ma zan fara shi nan da sati, kuma ba da daɗewa ba, nan da wasu watanni zai fito muku, shi ma za ku ci gaba, za ku kalle shi kamar da kuke kallon Kwana 90. Shi sunan wannan shiri da zan fara nan da sati shine sunansa Ɗanyen Kasko.
Ɗanyen Kasko.
Waƙoƙin ciki. Ni na yi su tare da Awal City, ma'ana Alhaji Buba na Daɗin Kowa. Sannan ina tare da Mudansir Haladu, shine abokina a cikin shirin. Da muna tare.
To masu kallon ka dai kana masu tallan wannan fim don su tara, a wata tasha za a dinga sa shi?
Yawwa, su tara za a to ya wannan kuma producer shi ya sani. Amma dai wannan ne abin da na sani ne wanda zan fara na da sati. Shi ma yana ɗaya daga cikin abin da zan ba wa masoyana. Zan iya faranta wa na masoyana abin da nake faranta masu a baya, zan kuma ɗora daga inda na tsaya.
To gaskiya ne, ga dai mun zo mun same ka a studio kana gabatar da aiki. Gaskiya ne. To Allah ya ƙara ɗaukaka.
Kada masoya su manta, in akwai mai buƙatar hakan dan neman ƙarin bayani ko kuma ga shi manaja na ana so a same shi, akwai lamba waya ta manaja na da zan iya bayarwa, wanda in ana buƙatar waƙa ko me ake buƙata, in an ɗauki lambar a iya kiransa shi sai ya magana da shi.
To gaya musu masu kallon ka.
Lambar waya da ita ce 080 23 11 35 16. In dai an kira za a samu manaja.
To insha Allah mun gode.
So gaskiya ne, akwai bayani, na baka sai ka bani, ni da kai bai da sadan ba.
So gaskiya ne, akwai bayani, na baki sai ki bani, ni da ke bai da sadan ba.
Saba.